EFCC na neman tsohuwar ministar jin ƙai Sadiya Umar Farouq ruwa a jallo. Jam'iyyar NDC ta miƙa tikitin takarar shugaban ƙasa na 2027 zuwa kudu. Kwankwaso ya yi maraba da fara bincike kan batun Dadiyata. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Hukumar EFCC ta ayyana tsohuwar ministar jin ƙai da ci gaban al'umma Sadiya Umar Farouq a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo bisa zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati da cin amanar aiki. Hukumar ta buƙaci duk wanda ke da bayanin inda take ya sanar da ita. Ana binciken tsohuwar ministar kan zargin badakalar kusan naira biliyan 37 da ake alaƙantawa da ma'aikatar a lokacin da take jagoranci daga 2019 zuwa 2023. Kotun FCT da ke Apo ta bayar da sammacin kama ta bayan ta kasa bayyana a kotu domin fara shari'a. Haka kuma ana tuhumarta tare da tsohon babban sakataren ma'aikatar Bashir Nura Alƙali da wani Sani Muhammad da laifuka 21 da suka haɗa da karkatar da sama da dala miliyan 1 da kuma naira miliyan 746 da aka ware domin shirye-shiryen gwamnati. Sanatan Bauchi ta Tsakiya Abdul Ahmad Ningi ya ce rikicin da ya ɓarke kan sauya dokokin Majalisar Dattawa yana da alaƙa da son kai da kuma burin wasu sanatoci na neman manyan muƙamai a nan gaba. Ningi ya ce wasu sanatoci sun yi shiru kan muhimman batutuwan ƙasa a baya, amma yanzu sun fara magana saboda sauyin dokokin da ka iya shafar burinsu na shugabanci a Majalisar Dattawa. Rikicin ya ɓarke ne bayan majalisar ta amince cewa sai sanata ya yi wa'adi biyu a jere kafin ya nemi kujerar shugaban Majalisar Dattawa ko wasu manyan muƙamai, lamarin da ya haddasa saɓani tsakanin Sanata Godswill Akpabio da Adams Oshiomhole. Jam'iyyar NDC ta bayyana cewa za ta miƙa tikitin takarar shugaban ƙasa na 2027 zuwa kudancin Najeriya, matakin da ake ganin zai ƙara wa tsohon gwamnan Anambra Peter Obi ƙarfi a jam'iyyar. An sanar da matakin ne a taron ƙasa na jam'iyyar da ke gudana a Abuja, inda manyan jigajigai ciki har da Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso suka halarta. Hakan na zuwa ne bayan Obi da Kwankwaso sun fice daga ADC zuwa NDC, yayin da 'yan majalisar wakilai 17 su ma suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar cikin makon nan. PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki ta kai ziyara ga tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan a Abuja, kwanaki kaɗan bayan rahotannin cewa Jonathan na tuntuɓa kan kiraye-kirayen da ake yi masa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027. Mai magana da yawun ɓangaren, Ini Ememobong, ya ce suna ci gaba da ganawa da manyan jigajigan PDP da suka haɗa da Ibrahim Babangida, Olusegun Obasanjo da Namadi Sambo domin tattaunawa kan makomar jam'iyyar. A gefe guda kuma, Jonathan ya ƙalubalanci ƙarar da wani lauya ya shigar domin hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027, inda kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 11 ga watan Mayu. Tsohon gwamnan Kano kuma jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yaba da umarnin Sufeto Janar na 'Yan Sanda Olatunji Disu na gudanar da bincike kan ɓacewar Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. Kwankwaso ya ce tun bayan sace Dadiyata a shekarar 2019, shi da magoya bayansa suna ta kira ga hukumomi su gudanar da cikakken bincike tare da hukunta wanda ke da hannu a lamarin. Hakan na zuwa ne bayan IGP ya umarci sashen sa-ido na rundunar 'yan sanda ya binciki zargin da ake yi wa wasu manyan jami'an 'yan sanda biyu da alaƙanta su da hallaka Dadiyata da wani Saminu Espada Gusau yayin wani aiki a Kaduna. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. EFCC ta ayyana tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo. Jam'iyyar NDC ta miƙa tikitin takarar shugaban ƙasa na 2027 zuwa kudu. Kwankwaso ya yi maraba da bincike kan batun Dadiyata. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.